Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, wannan saƙo ne zuwa ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Babanmu, Allah ya kare ka, Allah ya baka zaman lafiya a cikin iyalinka, Allah ya baka ikon yin adalci. Kana tare da shugaban matasa a nan Libya, shugaban matasan Nijar da suke ƙasashen Afirka. Abin da yake faruwa a Cote d'Ivoire, abin da yake faruwa a Cote d'Ivoire, lalle shugaban ƙasa a ɗauki mataki akan wannan abu. Wulaƙanta ɗan Nijar da ake yi a Cote d'Ivoire, a Libya, a Algeria, wannan abubuwan dukka, dukka rashin shugabanci na gari ne ya kawo mana wannan matsala. Dukka rashin shugabanci na gari shi ne ya kawo mana wannan matsala. Muna maka kyakkyawan zato, shugaban ƙasa. Muna maka kyakkyawan zato, Muhammad Bazoum. Mu muka zaɓe ka, mu muka kare ka da jininmu, mu matasa muka sha wahala a kanka. Lalle ka kawo ma matasa canji a cikin Nijar. Ta yaya a Cote d'Ivoire ɗan Nijar, ɗan Nijar da adda ana sarar ɗan Nijar, ɗan Nijar za a sara da adda? Wanda bai sata, bai cin amana, bai, shi ne yana neman abin da zai ci, yana neman abin da zai sa bakin shi da shi da iyalin shi, shi ne za a sara da adda kan wani bidiyon da bai inganta ba. Lalle grand frère Muhammad Bazoum, wanga saƙo naka ne daga shugaban matasa. Lalle a ɗauki mataki kan wannan abu. Dukkan wannan abubuwan da ya kawo mana wannan matsala, rashin shugabanci na gari shi ne ya kawo mu wannan matsala. Muna maka kyakkyawan zato, tunda har muka zaɓe ka, mu matasa kuma mu muke son ka. To tunda muke maka kyakkyawan zato, ka share mana hawayenmu. Lalle ka ba da kariya ga matasan da suke ƙasashen waje. Tunda babu aiki a Nijar, mutane sun tafi su nemi abinci. Yau ƙasashen Afirka duk inda ake walakanta mutane, wallahi in ka bincika babu ɗan Nijar baba. Babu Bazoum, babu ɗan Nijar a ciki. Duk inda ake satan nan da miyagun ƙwaya ake kama mutane, wallahi babu ɗan Nijar. Babu ɗan Nijar. Nan Libya za a kama mutum kwanaki nan Libya, wallahi grand frère Bazoum, babanmu, Allah ya kare mana kai. Kwanaki nan wasu mutane aka kama a nan Libya. Wallahi kowanne miliyan 1 da rabi rabi ake so sefa. Wasu sai da aka buga wurin iyayensu, ƙauyensu, aka sai da gonakinsu da gidajensu, aka turo kuɗi da abin da mu muka hahaɗa aka huddo su. Wace irin rayuwa ce wannan? Mu muka zama mutanen kirki, Baba Bazoum. Mu yau duniya duka ta yabe mu, ba mu son tashin hankali, ba mu son, ba mu sata, ba mu biye-biye, ba mu shaye-shaye. Amma za a walakanta mu. Mutumin kirki ya zama a shine walakantacce. Yanzu ku duba ku ga bidiyo, mutum da ran shi, ɗan Nijar mai mutunci, ɗan Nijar ana sara shi da adda. Ɗan Nijar ana sara shi da adda. Ɗan Nijar, ɗan Nijar ana sara shi da adda yana ihu. Mene ne suke saida 'yan Nijar kenan? Miye suke a can? Ka duba gidan kaso, duk ƙasashen da za ka tai, ka tai Senegal, Cote d'Ivoire, Algeria, ba ka samun ɗan Nijar. Ba ya sata, shi bai sata, bai zalunci, shi kawai ko dako ne yake neman abin da zai sa bakin shi, shi ne kawai aikin shi. Yau duk wanda ya huto waje, mu da kanmu yau da muka huto waje, a nan garin dakon da muke yi, dakon da muke yi bai wuce mu samu jika 3 a wuni, jika 5 ba. Wanda yake samun jika 3 a wuni, in zai samu 500 a Nijar, zai zamna, me zai hudo shi daga ƙasar shi? Wallahi yau in na yi aiki ina samun jika 5 a wuni, da zan samu jika 2 a wuni a Nijar, wallahi ba abin da zai kawo ni wannan ƙasar. Me zai kawo ni? Da ranka da lahiyarka da kirkinka, amma ka zama mutumin banza a walakanta ka. Wace rayuwa ce wannan? Grand frère Bazoum, babanmu Bazoum, muna maka kyakkyawan zato. Lalle a ɗauki mataki akan matasa. Kuma matasan Cote d'Ivoire, matasan Niger, na tura musu message, na tura ma 'yan Cote d'Ivoire message da Français, kuma na girmama su cikin girmamawa da ladabi da biyayya na musu. Lalle, lalle, grand frère Bazoum, a ɗauki mataki akan matasa, don Allah a taimaka ma matasa.
Matasan Algeria wa'inda ake kamowa 'yan bara, ana cewa 'yan bara ne, sai a kama ɗan Alger, a ƙwace mishi salula, a ƙwace mishi telen shi, a ƙwace mishi komi nashi. Bayan an kama shi, kamun a kai shi kaso, kamun a maido shi Nijar, an kassara shi, an ƙwace mishi dukiya, za a maido shi. To me amfanin zawa ɗan Nijar, 'yan Nigérian, un Nigérien qui est calme, un Nigérien qui est fier de son pays, ils doivent être torturés comme ça. Et ce n'est pas confortable quand même. Grand frère, babanmu Muhammad Bazoum, ni nan Aba Khalid zan hudi maka da murya babba. Y a pas un vrai défenseur, babu wanda ya wahala ya ba da kariya da jinin shi da rayuwar shi. Bidiyo duk duniya tana kallo na wurin kare ka, Muhammad Bazoum, wurin kare ka ka hau mulki. Na yaki hatta 'yan adawa, na yi rikici da su a kanka, kuma ba wani abu ne ba dan kaina ba, na yi ne dan matasan Nijar. Saboda haka tunda ka hau mulki, Allah ya bar mana kai, lalle a ɗauki mataki akan matasa. Matasan Nijar da suke Algeria, matasan Nijar da suke Senegal, matasan Nijar da suke Cote d'Ivoire, da suke Nigeria, ana walakanta su ba gairi ba ba. Nan Libya za a kama mutum miliyan 1.5 za a tambaya Balaraba in suka kama shi. Wannan ya kawo jika 5, wannan ya kawo jika 10, a haka za mu biya mu huddo mutum. Wace irin rayuwa ce wannan? Lalle a samu ma matasa mafita. In wani aiki za a samu wanda mutum zai samu jika 50 duk wata zai ta yi jika 40. Nan Libya ba wani kuɗi ba ne ake samu. Akwai wanda suke yin aikin jika 60 a wata, jika 40, jika 30 a wata. In zai samu jika 20 a Nijar, me zai kawo shi nan baba? Dan Allah baba, a ɗauki mataki, a ruha mana asiri. Mun dogara da Allah, mun zaɓe ka, kuma muna maka kyakkyawan zato. Lalle za ka share mana hawaye. Dan Allah baba, duk wanda yake da inci, yake da kusanci da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, in bai tura wannan bidiyon ba, Allah ya isa tsakanin mu da shi. In bai kai mishi wannan bidiyon ya saurara ba, duk wanda yake da alaka da Bazoum bai ba shi wannan bidiyon ba, duk ɗan Nijar yana Allah ya isa da shi. Lalle a ɗauko ma, a kawo ma matasa mafita. Lalle a kawo matasa mafita. Ba gairi ba saboda ɗan Nijar bai sata, bai hayinci, bai kashe mutum. Yanzu nan kwanaki ana kama mutane ana cewa sun yi ta'addanci da wani abu. Wallahi da muka je muka bincika, wallahi ba 'yan Nijar ba ne. Wallahi babu, ba 'yan Nijar ba ne. Ba 'yan Nijar ba ne, sun ce su 'yan Nijar ne, amma ƙarya suke. Ɗan Nijar bai sata. Ɗan Nijar yana ɗinkin takalmi, yana dako, yana duk abin da ya dace ɗan Nijar ya yi, dako ruwa, abin da zai nemi halalkin shi ya ci ya sha ya koma gidansu. Shi ne aikin ɗan Nijar. Lalle a kamo ma matasa mafita. Lalle baba, dukkan ambassadodin nan, ambasadin Cote d'Ivoire in bai yi a cire shi kawai. Bai da wani amfani ambassade na Cote d'Ivoire, in bai da wani amfani a cire shi a kawo na kirki kawai. Ambassade kin Libye, ambassade kin Algeria, duk wani ambassade wanda bai aikin da ya dace yi, kawai a cire shi. Kawai a kawo mutumin kirki mai kula da 'yan ƙasa. Ina muka fatan alkhairi cikin girmamawa. J'ai beaucoup de respect pour vous, mon président, le père de la nation, Mohamed Bazoum. Ceci est le message pour vous, pour l'intérêt du pays et pour améliorer la situation qui se passe dans le pays voisin contre nos jeunesses. Vraiment, ce n'est pas du tout confortable. Nous, on ne souhaite pas le bienvenu des ici, quand même. Voilà. Ina muku fatan alkhairi. 'Yan Nijar, wanda na ma ba daidai ba yi mini afuwa. Lalle ku tashi tsaye da addu'a. Lalle iyayenmu ku tashi tsaye da addu'a. Ana walakanta muku 'ya'yanku a ƙasashen Afirka. Bai ci bai sha ba. Ana sarar ɗan Nijar da adda. Wace irin rayuwa ce wannan? Ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da shugaban matasa na 'yan Nijar da yake yankin Afirka, Abu Khalid Isa Musa. Assalamu alaikum wa rahmatullah daga nan Libya. Assalamu alaikum.